الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau mun shiga rana ta biyu na azumin wannan shekara ta 1445, kuma ita ce ranar 12 ga watan uku na shekarar 2024 miladiya. Idan ba a manta ba, mun fara karatu ne cikin Suratu Tauba, wanda jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 5, wanda yau za mu tashi aya ta 6, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجبه حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar yana cewa da mu: wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, idan wani daga cikin mushrikai ya nemi shiga cikin aminci ta hanyarka. Abinda ake cewa da shi jiwar shine ko da wanda aka koro ko wanda kuke rigima da shi, sai i samu ɗaya daga cikinku sai i ce ina neman ka bani kariya. Kun ga ai ayoyin da suka gabata sun yi magana ne akan dukkanin wani alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ya ƙare. Saboda haka kenan duk inda kaga abokin gabanka zaka iya rigima da shi. To amma kafin wannan ayar, a ayar da ta gabata Allah ya ce fa in tabu, su waɗanda suke kan shirka, Allah ce idan suka tuba, abinda ake nufi da tubansu shine ad-dukhulu fil islam, su shiga cikin addinin musulunci, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Da kuma ɗaya lafazin da yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zaka. Abinda zai sa mutum ya kasa samun aminci a cikin musulmi shine zamansa a cikin kafirci da kuma ƙulle-ƙulle da zai yi wa musulmi domin ya cutar da su ko ya cutar da addininsu. To anan sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa duk wanda ba musulmi ba in ya shigo addinin musulunci to shikenan ya kuɓuta. To amma ba shiga musuluncin ne kaɗai ba, akwai kuma wasu ayyuka da sai sun biyo baya. Akwai sallah, akwai zakka. Shi sa zamu ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yace na rantse da Allah zan yaƙi wanda ya raba tsakanin zakka da sallah. Bayan wafatin Annabi akwai Larabawan da suka yi ridda, sun yarda da musulunci, sun yarda za su yi sallah amma ba za su ba da zakka ba. Sai da Abubakar ya ce zai yaƙe su akan wannan. To wannan ya nuna musulunci ba iya faɗar la ilaha illallah ba ne. In ka ce la ilaha illallah ka shigo cikin da'ira, amma akwai a'malul islam, ayyukan da za su nuna cewar kai musulmi ne.
Kuma daga cikin abin da yake sa mutum jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa ta tsaro akwai shiga musulunci, tsai da sallah, sannan kuma ba da zakka ta dukiya. Menene zai sa a taɓa ran mutum ko a taɓa jikinsa? Shine idan ya zamanto ko dai baya musulunci ko kuma yana musulmi amma baya sallah ko baya ba da zakka. Wannan ijma'i ne na malaman musulunci cewar duk mutumin da komai musuluncinsa in ya ƙi yin sallah, sannan ya bar abubuwan da yake dole dole ne a cikin addinin musulunci ya ce ba zai yi su ba, kuma ina ganin wannan matakin da ya ɗauka mataki ne wanda yake yana da damar yin haka, aka ce ya kafirta. Kamar yadda mutumin da ibar abin da yake sunnoni ne ba farilla ba, wannan abin sunna ne, in kai za a baka lada, in baka yi ba ba za a baka alhaki ba, amma sai ka ƙi saboda kana ganin abin ba shi da daraja, ba shi da ƙima. Aka ce a wannan yanayi mutum ya koma matsayin fasiki. Kenan tarku sunani tahawunan biha fiskun, mutum ya wulaƙanta sunnoni na annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya sakaci da su ya ɗauka ba su da muhimmanci, yakan sa mutum ya zama fasiki. Amma wanda ya bar nafilfilin da yake ba su zama suna daga cikin sunnoni mu'akkadai ba, wannan sai a ce da shi kawai ya cutar da kansa. Don haka ba a raba tsakanin musulunci da sallah, ba a raba tsakanin musulunci da ba da zakka ta dukiya.
Na'am.
Nan a cikin wancan ruwayar da aka ce illa bi haqqiha ko illa bi haqqil islam, aka ce haqqul islam shine sallah, zakka, azumi, aikin haji. Duk mutumin da yake da ikon da zai yi waɗannan abubuwan bai yi ba, to musuluncinsa bai zama cikakken musulunci ba.
Na'am.
Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, idan wani daga cikin musulmi mushrikai ya nemi ya shiga cikin kariyarka da amincinka a matsayinka kai mai karatu, amma ayar kai tsaye tana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkanin wani daga cikin al'ummarsa wanda ya samu kansa a irin wannan yanayin shi ma da shi ake.
Na'am.
Aka ce fa ajirhu, to ka bashi wannan kariyar da ine ma hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji zancen Allah. Abinda ake nufi da hatta yasma'a kalam Allah, watan ka ce izo ya zauna tare da kai kuma ka hana kowa ya taɓa shi domin ka karantar da shi addini.
Na'am.
Wala Allah zai iya fahimta, wanda Allah akwai abin da bai gane ba, in aka yi masa bayani a hankali zai gane. Sai aka ce thumma ablighu ma'mana, sannan ka mayar da shi, ka taimake shi, ka raka shi ya kai har gurin da zai samu aminci. Wato in yana cikin ƙasashen musulmi, to ka raka shi har ya fita daga cikin ƙasar musulmi ta inda wani ba zai taɓa shi ba.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Wannan mushrikan da za a ba wa kariya a kuma amintar da su don a karantar da su addinin Allah su fahimta, in suna da rabo su shiga, saboda mutane ne wanda suna da jahilci, la ya'lamun, ba su san umarnin Allah ba, ba san hukuncin Allah ba, san dokokin Allah ba. Su malaman fiqhu wannan ayar sai suka ɗauki wasu hukunce-hukunce a cikinta. Hukunci na farko shine mas'alar shugaba in an koro wani ya ce wannan ku ƙyale shi, kada ku ce kuna da yawa ko wannan mutumin ya yi laifi, duk irin girman laifinsa idan shugaba ya ce a kyalawa ne ya kamata a ƙyale shi. Kun biyo wani abu ko da ɓarawo ne, sai shugaba ya ce duk ku koma ku tafi, ya saka shi a cikin ofis ɗinsa ya kulle. Za ka ce kowa ya haƙura ya koma.
Na'am.
Domin sun ce jiwaru sultani nafiz, duk lokacin da shugaba ice na bawa wani kariya ko na amintar da shi, ya aminta. Wannan mahalli ne na ittifaki. Sannan sauran musulmi ma, duk musulmin da ya ɗauko wa ‘yan uwansa musulmi wani alkawari ko da bai nemi shawararsa ba, bai nemi shawararsu ba, aka ce su zartar da wannan alkawarin nasa. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum yas'a bi dhimmatihim adnahum. Duk inda ka ga musulmi da ƙarami da babba, da mai shi da mara shi, da shugaba da wanda ake shugabanta, a wajen matsayi a gurin Allah, Jininsu duka ɗaya ne. Yadda an zubar da jinin ƙarami za a ɗauki mataki a kai, hakan an ɗauki in an zubar da jinin babba haka za a ɗau mataki a kai. Kuma duk lokacin da wani daga cikin musulmi ya ɗauko wani alkawari, to ya kamata a haƙura. Kamar yadda aka yi lokacin da aka zo fathu Makka, akwai mutanen da suka wahalar da musulmi kuma suka cutar da musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da hukunci a kansu, ya ce in an gamu da su ko da sun makale a jikin rigar Ka'aba a kaso su. To daga ciki akwai wanda ya sauri ya tafi gurin Ummu Hani, wanda yar uwa ce daga a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je sai ta shigar da shi wani guri ta ɓoye shi, sannan ta zo gurin Annabi. Aka ce da ta zo sai ta koma ta je ta taho da shi, yana bayanta tana ba shi kariya. Duk wanda iga ita ce sai ce to, sai ɗan ja da baya. Aka ce Ali bin Abi Talib ya kansa ko wasu daga cikin sahabbai. Sai ta ɗaga muryarta ta ce, ya Rasulullah, na ba wa na kariya da aminci, gashi ana so a kashe shi. Annabi yana nesa, wasu ce ma ina makewayi. Sai ce kad ajarna man ajarti ya Umma Hani, wanda kika ba wa kariya mu ma mun ba shi kariya. Wannan ne yasa aka ce idan wani daga cikin musulmi ya ɗauko alwashi, to kar ku sare masa gwiwa. Za a ce a wannan kasuwar sai waɗanda ake ganin su ne suka fi kowa rauni a cikin 'yan wannan kasuwar, sai suka ɗauko alkawari ga manyan 'yan kasuwar kasuwar nan. Da aka ce manyan 'yan kasuwar nan sai su ce to shikenan, mun yarda da abin da kuka ɗauko, saboda kuma kuna da matsayi. Kuma haka musulunci ya koya mana. Kuma wannan ita take sawa kowa zai dinga jin cewar shi ma ina da matsayi kuma ina da ta cewa, kuma sannan ba wulaƙantacce ba ne. Kuma wannan mace ce ta ce ta ba wani kariya, aka ce an yarda da kariyarta. Shi sa wasu ke cewa a'a, idan ɗa ne cikakken ɗa ba bawa ba, in ya ɗauko za a zartar. Wasu ka ce a'a, ɗa za a zartar da shi, na bawa ba za a zartar da shi ba, ko za a zartar da na ɗa da na bawa amma ba za a zartar da na mace ba. Amma zahirin wannan ruwayoyin yana nuna da ɗa da bawa da mace da namiji duk matsayinsu ɗaya a wajen ba da kariya. Wannan an yi wasu mutane a tarihi wanda ake cewa da su Khawarijawa, wanda manya-manyan sahabbai sun tattauna da su domin a dawo da su kan turba, su gane matsayin da suka ɗauka da irin fahimtar su fahimta ce wacce ba daidai ba. Kuma wannan an yi domin a nuna mana cewa duk lokacin da aka samu gungu na wasu mutane suna kan wata fahimta wacce take mara kyau, to ba koma za a yi ta surutu a gefe ba, a samu wanda aka san za su iya tattaunawa da waɗannan mutanen, su tattauna da su domin su gaya musu wannan fahimtar tasu ba daidai ba ce. Wasu wannan khawarijawan sun kafirta kowa, duk wanda baya kan turbar su, su a gurin su kafiri ne. Har sai ya zamanto saboda mugun tunaninsu wanda ba musulmi ba ma ya fi samun dama a gurinsu fiye da musulmi. Domin ka cibir da su, in suka ce daga ina kake, ka ce daga Madina nake, sun san musulmi ne, sai su kashe ka. Daga ina kake? Daga Makka kake, sai su kashe ka. Amma suka cafke ka suka ce daga ina kake, in ka ce daga Rum nake, sai su ƙyale ka. Domin sun ce ai Allah ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka. Shine aka samu wasu gungu na musulmi suka yi kacibir da su, da yake sun san yanayinsu, suka ce kowane irin mutane ne, sai suka ce su ba musulmi ba ne. Suka ce ko muna neman ku taimaka mana ku ba mu aminci. Suka ce a to tunda Allah ne ya ce ai an ba ku. Suka ce to sai ku biya mana kuma Qur'ani ko Allah ya sa za mu gane. Suka biya musu kara Qur'ani, suka yi musu sharhi, suka yi musu fassara, suka ce sai kuma ku raka mu gida. Kuma suka raka su har gida, sannan suka dawo sun yi aiki da ayar Allah a fahimtar su. Amma sun gamu da mace musulma mai imani mai ciki, suka kashe ta, suka farka cikinta, suka ɗauko abin cikin nata shi ma suka kashe. Saboda gurinsu waɗannan sun yi ridda ko ba musulmi ba ne. To shi sa mummunar fahimta ga addini in ta shiga cikin mutane to sai an yi da gaske. Yawanci duk abin da ya shafi fikir, tunani ko ya shafi aƙida, Yana da wahala wajen magance shi. In ana son a magance shi, sai an bi ta hanyar karantarwa da kuma bayani. Kamar yadda aka ce an tura musu Abdullahi bin Abbas waɗannan mutanen, ya je ya zauna da su, sama da mutum 10,000 sun gane fahimtar su ba daidai ba ne, sun dawo sun shiga cikin ragowar musulmi, ragowar kuma aka yaƙe su. Ubangiji ta'ala ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun. Wannan kaifa din ta'ajjub ne, abinda mamaki a ce mushrikai har suna da wani alkawari wanda za a kula da shi ko za a yi la'akari da shi inda Allah, a wajen Allah, wa inda rasulihi. Wata kama na nuna ba su cancanci a kula da su ba, saboda su suka fara karya alkawari. Na farko sun karya alkawarin da ke tsakaninsu da mahaliccinsu. Ya ce in ya turo musu manzanni za su yi imani, amma ba su yi imani ba. Sun karya alkawarin da ke tsakaninsu da su da bayin Allah, su ne mummunai. Sai Allah ta'ala ya ce illal ladina ahadtum inda al-masjidil haram, sai fa waɗanda kuka yi alkawari da su a ɗakin Allah. Watan ana nufin wanda aka yi alkawari da su kamar mutanen Makka kenan, waɗanda suke kan shirka. Allah ta'ala ya ce famastaqamu lakum, idan suka tsaya suka cika alkawarin da suka yi muku, ba su warware shi ba kamar yadda wasu su suka warware, fastaqimu lahum, kuma ku cika musu nasu alkawarin, kar ku warware. Inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah ina son masu takawa. Almuttaqun a nan gurin ana nufin waɗanda suke jin tsoron warware alkawari. Kamar yadda na faɗa a baya, karya alkawari alama ce ta raunin imani, cika alkawari alama ce ta cikar imani. Sai Ubangiji ta'ala ya ce kaifa wa in yazharu alaikum.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Kaifa wa in yazharu alaikum, yaya matsayinsu yake alhali idan suka samu dama a kanku, la yarqubu fikum illan, ba sa kulawa da ‘yan uwantaka ta jini ko kusanci, wala zimma, ko ba sa kulawa da wani alkawari. Wato su waɗannan mutanen da ake ta magana a kansu, Ubangiji ta'ala ice wasu irin mutane ne wanda in sun samu dama a kan musulmi, ko da ‘yan uwansu ne na jini, ba sa la'akari da wannan ‘yan uwantaka ta jini ɗin, za su yi musu abin da bai kamata a yi musu ba. Sannan ko ba sa tunawa da an yi wani alkawari, ba sa tunawa akwai wata yarjejeniya da aka yi a tsakani. Yurdunakum bi afwahihim, Allah ya ce suna neman su yardar da ku da fatar bakunansu. Duk sanda aka haɗu sai su yi magana akan alkawari, ai mun yi alkawari, ya kamata a cika alkawari, amma su kuma suna da yunkurin karya alkawari. Wata aba qulubuhum, zukatansu suna ƙin wannan alkawarin. Wa aktharuhum fasiqun, Allah ya ce mafi yawancin su fasikai ne. Abinda ake nufi da alfisqu a nan shine alkhuruju an ta'a, mutane ne waɗanda suke masu tawaye. Sannan yawanci a wasu guraren Alkur'ani aka ce aka kalma ta fisku, ana nufin kafirci. Aka ce wannan su ma ana magana ne akan cewa waɗannan mutanen kafirai ne, tunda ai an siffanta su da cewar mushrikai ne tun a can farko. Sannan za ku ga akwai abubuwa guda biyu da suka zo a cikin wannan ayar, akwai illu, akwai zimma. Azzimma shine ake cewa da shi al'ahadu wal mithaq, shine alƙawari ko yarjejeniya. Shi kuma illu ana fassara shi da qaraba. Sannan wasu daga cikin malamai sun ce illu ɗin nan asalinsa Allah ne.
Wanda ya zo a cikin sunan Jibril, Mika'il, Israfil da dai makamantansu daga cikin kamar daga cikin sunayen mala'iku. Sun ce dalilin da isa aka ɗauki wannan ma'anar, aka ce wannan kalmar da ta zo a cikin wannan ayar za ta iya ɗaukan wannan ma'anar cewar la yarqubu fikum illan, in sun gamu da ku ba sa jin tsoron Allah akan ku, za su iya cutar da ku. Suka ce dalilin faɗar wannan, akwai wata ruwaya da ta zo, Imam al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil ya kawo ta. Akwai wani mutum da aka yi shi a tarihi wanda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai imani da shi ba, ya ma yi da'awar annabta, wanda ake cewa da shi Musailimatul Kazzab, wanda har sai da ya tura manzon Allah wasiƙa, ya ce ku dai Qurayshawa mun san mutane ne ku masu rigima har da ta'addanci. To abin da yake so ya gaya wa Annabi, wannan al'amarin na manzanci an raba shi gida biyu, kai ka riƙe wancan ɓangaren, ni in riƙe wannan ɓangaren. Shi ne Annabi ya aika masa da wasiƙa, ya ce daga Muhammadu manzon Allah zuwa Musailama wanda ya fi kowa ƙarya a duniya, ina sanar da kai ƙasa ta Allah ce, kuma ina gadar da ita ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Shi wannan Musailama ɗin al'amarinsa bai faɗaɗa ba sai lokacin wafatin Annabi. Bayan Annabi ya yi wafati, mutanensa ga baki ɗaya wanda suke Yamama sun bi shi, kuma sun san maƙaryaci ne, sun san ba annabi ba ne, amma duka sun bi shi. Suka ce da su bi mai gaskiya daga cikin Ƙuraishawa gwanda su bi maƙaryaci ɗan garinsu. To kun ga illar ƴan garanci wani lokacin. Ƴan garanci yana da amfani, yanki yana da amfani, ƙasanci yana da amfani, ƙabilanci yana da amfani, amma a wasu lokutan yana cutarwa. So ake kai amfani da ƴan garancinka domin ka taimaki garin, ka taimaki ƴan uwanka, ka taimaki wanda suka zo. Ka yi amfani da kasancewa ka ɗan ƙasa ka taimaki ƙasarka. Ka yi amfani da ƙabilancinka ka taimaki 'yan ƙabilarka, ka taimaki waɗanda ba 'yan ƙabilarka ba, kuma kar ka bari 'yan ƙabilarka su cuci wanda ba 'yan ƙabilarka ba. Ba man gurin kun ga ƙabilanci sai ya ja su zuwa ga kafirci, ɓangaranci. To a lokacin sai da Abubakar ya turo da wakilai. Wakilan da ya turo suka zo gurin sai na Abubakar suka yi bayani irin kwatankwacin bayanin da suka yi a zamanin Annabi. Sai su Abubakar ya ce to shikenan, tunda dai wanda ya turo ku ya ce shi annabi ne, muna son ku ɗan zo mana da irin wahayin da aka saukar masa, sai mu ɗan ji domin mu gani shin wahayin ne ko ba wahayi ba ne. Sai suka karanta masa irin ƙur'anin da Musailama yake yi, yake cewa Allah ne yi wahayinsa. Sai da Abubakar da iji wannan ƙur'anin ƙaryan da aka karanta sai ce inna hadhal kalam lam yakhruj min illin, ya ce na tabbatar da wannan maganar ba daga Allah take ba. Sai aka ce a nan mahallin shahid il lam yakhruj min illin, ai hadha kalam lam yakhruj min Allah, ba daga wajen Allah yake ba, daga wani mutum yake, domin bai kama da zancen Allah ba. Zancen Allah zance ne wanda duk wanda ya ji shi zai iya gane shi, zai kuma iya fahimtar sa, kuma sannan zaka ga babu gwaranci a ciki, sannan babu rashin fasaha a ciki, ba za kuma ku samu rashin hikima a cikin zancen Allah ba. Ishtaru bi ayatin lahi thamanan qalilan, sun sauyi ayoyin Allah da ɗan wani abu ɗan ƙanƙani. Kamar a ce duk mutumin da ya je mika kuɗi aka bashi abu, ya sayi abin, kamar an yi musanya ne, ka ba da kuɗi an baka abin da kake buƙata. Wasu waɗannan ga abin da ya kamata su yi ba su yi ba, sai suka fifita ɗan abin da suke samu ko za su samu a gaba na nan duniya. Watan sun zaɓi wani ƙur'ani akan alƙur'ani, fasaddu an sabili, suka hana mutane shiga tafarkin Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malu. Allah ya ce lallai su abin da suka kasance suna aikatawa wannan abin ya munana, domin sun hana mutane su yi wa Allah biyayya, don haka wannan aikin nasu tur da shi. Sun hana a cika alkawari wanda yake tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda ɗan abin da za su samu na duniyan nan. Sai Ubangiji ta'ala ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan Wala zimma. Za ku ga wannan kalmomin an maimaita su. Can la yarqubuna fikum illa wala zimma, nan kuma ka ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Wancan na farkon an ce magana ake akan mushrikai, wannan kuma na biyun ana magana ne akan Yahudawa. Da yawa wanda ba su san irin larabcin Alkur'ani ba, wanda suka ƙware a larabci amma ba su da alaƙa da Alkur'ani, in sun sami irin wannan sai ce akwai tikirari a cikin Alkur'ani. Shi kuma tikirari a yaren larabci in yayi yawa gwaranci ne. To shi kuma Alkur'ani duk abin da kaga ya maimaita shi, to in ka bi diddigin sa akwai wata hikima. Zaka ga ko da ma'anar ɗaya ce, to amma a wannan mahallin da aka kawo ma'anar za ta sha bamban da waccan, ko hukuncin da ake so a tabbatar na farko ba shine na biyun ba, na biyun ba shine na farko ba. To anan sai aka ce la yarqubuna fi mu'minin, su Yahudawa ba sa kulawa da illan dangantaka fi mu'minin a cikin wani mu'mini. Wato in sun samu dama, ko da kai dan uwansu ne na jini, in ka yi imani ba za su yi maka ta daɗi ba. Wala zimma, haka na ba sa yin la'akari da alkawari ko yarjejeniya. Wa ula'ika humul mu'tadun, Allah ya ce waɗannan su ne masu ƙetare iyaka cikin saba umarnin Allah na a cika alkawari a kuma tsare ka'idojinsa. Fa in tabu wa aqamu sala.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
To kun ga Allah madaukakin sarki yana tausayin bayinsa, kuma so ike su shirya, ya musu rahama, ya kuma shigar da su cikin aljannarsa. Duk bayanan nan da ake na maganar karya alkawari, a ƙarshe an nuna cewar wanda duk ya karya ko ike kan shirka, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Kun ga wannan na biyan daga cikin mummunan aikin da Yahudawa suka yi saboda ɗan abin da suke samu na duniya shine ɓoye siffar manzon Allah. An tambayi Abdullah bin Salam, aka ce da shi, ka ce ka gane annabi kana ganin sa a gani na farko? Ice i, ice wallahi yadda na gane manzon Allah, ‘'ya'yana ma ba na gane su. Aka ce kamar ya ‘'ya'yanka fa na cikinka, ka ce ka fi gane manzon Allah fiye da su? Yace i, ice shi ina da tabbacin cewa shi manzon Allah ne, amma ‘'ya'yana akwai wataƙila an yi batan hanya,
Ba da lada.
Wataƙila wani abin ya iya shigowa cikin ‘'ya'yan matan, sun yi wani abu wanda bai dace ba. Ice amma manzon Allah ina da tabbaci, tunda Allah ne ya faɗa, yace shi ne manzon Allah, kuma na karanta siffofin nasa. Yahudawa suna ɓoye siffofin manzon Allah duk da sun san cewar shi ne, kamar yadda Allah ya faɗa, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Inda suka san ƴaƴansu ko fiye da yadda suka san ƴaƴansu, haka suka san cewar manzon Allah manzon Allah ne. Kuma aka ce abin takaicin ɗan abin da ake ba su, wulaƙantattu daga cikinsu, marasa kirki, marasa gaskiya, su ne suke ba su cin hanci. Sun ce duk gurin da yake siffa ce ta annabi ku ɓoye ta, in ma za ku fito da mutane littafin ku, to irin waɗannan wuraren da a ciccire su, kada a gwada. Kuma in an zo ma sai ku ce a ba da shi ake ba, wani ne zai zo daga baya, kuma in ya tashi zuwa ma ba a cikin Laraba zai zo ba, a cikinsu zai zo. Kun san a tarihi an yi wani zamani da Yahudawa suka yi ta saka wa 'ya'yansu Muhammadu. An ce mushrikan Laraba ma sun ta saka Muhammadu saboda wanda suke da alaƙa ta kasuwanci da zamantakewa da Yahudawa, an gaya musu za a aiko na annabi sunansa Muhammadu. Saboda haka mutum da ya haifi ɗa namiji sai ya sa masa Muhammadu, yana tunanin ko shi ne. Haka aka yi ta yi. To amma kuma an yi wani zamanin da aka ce a karanta sa wannan sunan saboda kada a faɗi maganar da bata dace ba da mai sunan.
Ka gane sunan kai da aka ce da kai Muhammadu, kai ka san ba wancan ba ne, suna ka ci. Wani malamin Hausa ina cewa lokacin zamanin Sayyidina Usmanu dan Fodiyo, duk sanda ka ji an ce da mutum Tukur, aka ce Muhammadu ne. To wai suka ce me yasa kuke cewa da shi Tukur? Suka ce domin su bambance tsakanin na gaskiyar da wanda ba na gaskiyar ba, sai a ce Muhammadu Tukur, wato kai ba na gaskiyar ba ne, wancan na gaskiyar ne. Ko da wani zai shi kan baki ya faɗi magana sai a ce ai ba wancan yake nufi ba, wannan yake nufi. Amma lokacin Sayyidina Umar ya tsatsawata mutane, ya ce a daina sawa saboda gudu an ji kawai wani ya fito kai Muhammadu sai ya faɗi maganar da bata dace ba. Kaga dai an san wannan shi ne dai ba wancan ba ne. Amma sai aka ce to saboda matsayin ne wancan sunan, duk wani abu wanda ya shafi wannan sunan ya kamata ka a kai wasa gurin. Don haka in ka sa ɗanka Muhammadu, magana zagi ta ƙare. Za ka faɗi wani abin daban, sai ka faɗi wani sunan kai kalle in so sai ka zage shi. Amma tun da ka sa da masa Muhammadu, to wannan kuma bayan suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wani mutum wanda yake yana da alaka da Annabi kamar sahabbai, to su ma wanda ya sa sunayensu sai ya girmama sunayen saboda asalin masu suna. To kuma in mun tafi a haka, to za a sa bakunan mu kwaɗo kenan. Duk maganar da zaka faɗa zaka tauna, duk abin da zai fito daga bakinka zai zamanto magana ce mai tsafta, kuma daga sannan mutum zai samu kusanci da Allah. Domin daga cikin abin da yake kai mutane wuta da wuri babu kamar harshe. Annabi ya wani ya ce da Annabi ya masa wasiya, sai ce kuffa alaika haza, riƙe wannan. Ya ƙara tambaya ce riƙe wannan, sai ce to yanzu harshen nama sai an kama mana abin da muka faɗa da shi. Sai ce to me yake sa mutane su shiga wuta irin in ba girbe-girben harasansu ba? To saboda haka Yahudawa suna ɓoye sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin kada a bi shi. Su ne masa hasada, su ne masa baƙin cikin wannan ni'ima da wannan baiwa da Allah ya yi masa. Sai Allah ce fa in tabu, idan suka tuba, suka shigo musulunci kenan, suka kuma daina karya alƙawari, wa aqamus sala, suka tsayi da sallah, wa atu zakka, suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid din, yanzu kun zama ɗaya, sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Kenan wanda ya imani yana sallah tare da ku, yana ba da zakar dukiyarsa, idan Allah ya bashi dukiya to ya zama ku kun zama shi, ya zama ɗan uwanku. Shi sa Allah ya ce warka'u ma'ar raki'ina, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Ba cewa kai ka je kai kaɗai ba, kar kai sallah a ƙofar shagonka ko kai a cikin ofis ɗinka, ka fito a yi sallah tare da kai da musulmi. Sallah ka kai kaɗai baka da tabbas ta tafi ko bata tafi ba, amma in dai ka zo kai sallah a jam'i kana da tabbaci. Manzo Allah ce kai sallah tare da mutane ya fi kai sallah kai kaɗai da daraja 27 ko 25. To aka ce wannan daraja 27 da 25 ba wai iya nan abin ya tsaya ba, akwai tabbacin sallar takar, tunda kayi imtithalul awamir, umarnin da ya zo daga Allah na cewar ka Umar raki'in, da kuma umarnin da ya zo daga manzon Allah ku je ku halarci sallar jam'i. Kayi aiki da wannan umarnin, idan ba karɓi taka ba an karɓi ta wani. Kuma duk mutumin da ya zauna tare da mutanen kirki, idan alheri ya zo daga wajen Allah har shi ake haɗawa. Idan kuma wata musiba ce za ta dawo, za ta taho, ko da kai baka cancanci ka samu kariya ba, in kana zaune cikin mutanen kirki sai a baka kariya saboda su.
Na'am. Ba da lada.
To wannan ayar tana nuna mana cewar ba a raba tsakanin sallah da zakka, abu ɗaya ne, saboda wani asari da aka samu. Man farraqa baina thalathin farraqa Allahu bainahu wa baina rahmatihi. Abubuwa guda uku duk wanda ya raba tsakaninsu ya bambanta, Allah zai raba tsakaninsa da rahamarsa. Duk mutumin da ya ce da shi akan kansa, ya ce ana uti'ullah wala uti'u rasulallah, ya ce zai ba Allah amma ba zai bi manzon Allah ba. Aka ce ya faɗa rami, domin cewa aka yi wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Wanda ya ce usalli wala uzakki, shi ma faɗa rami, domin cewa aka yi wa aqimus salata wa atuz zaka. Wanda ya ce zan gode wa Allah ba zan gode wa iyayena ba, Aka ce shi ma ya faɗa, domin ce aka yi anishkurli wali walidayka, ka gode min ka gode wa iyayenka. Aka ce duk wanda ya raba tsakanin waɗannan abubuwan guda uku, to aka ce Allah zai raba tsakaninsa da rahamarsa. Abinda ake nufi a nan, ba zai samu rahamar Allah ba, zai ba Allah ban ba zai bi manzon Allah ba. Da'ar Allah da da'ar manzon Allah ba sa rabuwa. In kana son ka bi Allah, to dole ka bi manzon Allah. Shi don Allah ne ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, kuma ya ce falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka ba za ka iya rabawa ba. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka yi sallah, ka ba da zakka, ka gode wa Allah, ka gode wa iyayenka.
Na'am.
Kenan tsakanin mutum da iyayensa sai fatan alheri, sai addu'a, sai san barka. Kar ka yadda ka faɗi abin da zai fusata iyayenka. Daga cikin abin da ake cewa ike sa mutum al'amuransa su birkice a cikin rayuwa shine matsalar da take tsakanin mutum da iyaye. Aka ce in ka ga mutum abubuwansa sun kasa daidaita, har tambaya ake a ce an ya ya gama da ya rabu da iyayensa lafiya? In mutum bai rabu da iyayensa lafiya ba, ina da matsala. Sai ƙoƙarin ya je daidaita ya kuma gyara tsakaninsa da iyayensa. Allah ya ce wa nufassilul ayati, muna yin filla filla, dalla dalla da ayoyi, aya bayan aya, li qaumi ya'lamun. Amma ba kowa ne yake fahimtar wannan ba sai mutanen da suka san umarnin Allah kuma suka san dokokin Ubangiji da hukunce hukuncensa. Allah ya ce wa innaka su aymanu, idan suka warware alkawarin da suka yi, aiman jam'i ne na yamin, ana nufin al'ahad, ana nufin mithaq, watan alkawarin da kafirai suka yi da su da musulmi, in suka warware min ba'di ahadihim, bayan an kulla, wa ta'anu fi dinikum, sannan suka yi suka a addinin, faqatilu a'immatal kufri, to ku yaƙi manyan limaman kafirci, innahum la aymana lahum, domin ba su da wani alkawari, watan ba su cancanci a cika musu wani alkawari ba, la'allahum yantahun. Wannan shine zai sa ba za su ƙara komawa irin wannan halin ba. To wannan ayar ita kuma tana magana ne akan sukan addini. Idan kuka yi yarjejeniyar zaman lafiya da ku da waɗanda ba musulmi ba, aka ce an tsagaita wutar yaƙi zuwa shekara kaza, za mu ci gaba da mu'amala, ku zo cikin mu, mu je cikin ku. Sai aka samu mutum ɗaya ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko aka samu mutum ɗaya ya zagi Alƙur'ani, ko ya wulaƙanta Alƙur'ani, ko ya ɗauko wani abu na musulunci ya wulaƙanta, aka ce wancan alƙawarin ya kare. Wasu ne daga cikin malamai suke cewa a'a, shi wanda yi wannan abin shi kadai za a kama idan ya zamanto babu yardan waɗancan. Amma idan ya yi abin da yake suka ne ga addini ko annabin musulunci, sai kuma ragowar sai suka goya masa baya, aka ce matsayinsu ɗaya. To kun ga nan gurin sai aka ce faqatilu a'immatal kufri, watan ku fara da manyan ba 'yan fake-faken ba.
Na'am.
Akwai manya-manyan da aka fara da su sai a tauna tsakuwa kenan, domin aya ta ji tsoro.
Na'am.
Idan ya zamanto kai ne ɗan ƙarami sai ka zagi musulunci, sai aka rikito mai gidanka.
Na'am.
To kaga idan da shinansa ko da goyon bayansa zai gane maganar ba ƙarama ba ce. Kuma nan malamai suke ta maganganu da bayanai game da sukan musulunci. Suka ce idan a cikin alkawari na yarjejeniya da aka yi cewar babu taɓa musulunci, babu taɓa littafin musulunci, babu taɓa annabin musulunci, sannan ba za a cutar da wani musulmi ba, ba za a tare masa hanya ba, ba za a taimaki wani a kansa ba domin a cutar da shi, ba za a soki Alƙur'ani ba, ba za a faɗi baƙar magana ba, ko a yi zambo ko a yi habaici ga annabi ko wani abu na addinin musulunci. To da zaran an karya ɗaya daga cikin wannan, an ce duk alƙawarin da aka yi gabaki ɗayansa ya rushe. To sannan sai aka zo mas'alar shin ana karɓar tuban wanda ya zagi annabi ko ba karɓar tubansa?
Na'am. Insha Allah.
To wannan maganganu ne guda biyu.
Na'am.
Maganar da tafi yawa kuma tafi rinjaye shine wanda ya zagi annabi ba a karɓar tubansa.
Domin ai annabi baya nan. To waye zai zo ya ce mu ne ƴaƴansa ko mu ne jikokinsa? A akwai jikokin nasa. To za su iya zuwa su zo su ce mun yafe? Aka ce ba za su iya ba. Kuma wani kudumu wani abu mamaki, inda mutum zai zagi Allah in ya ce ya tuba sai a ƙyale shi. Allah yana nan, hayyul la yamut, kuma ya ce duk abin da kai mun kace ka tuba zan yafe maka, to ya zaka shiga tsakanin Allah da bawa? To amma na annabi ne aka ce ba a yin sassauci. Duk da an samu wasu daga cikin malamai suka ce wanda izagi annabi ko ya faɗi bakan magana a kansa in ba musulmi ba ne, abin da zai sa a ƙyale shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ruwa ta sha, sai a ƙyale shi. Aka ce to shi ko musulmi fa, musulmi ne sai ya zagi annabi, wasu daga cikin malamai suka ce ba tuba. Aka ce to in ya ce ya tuban ba, suka ce ko ya ce ya tuba a kashe shi, in an kashe shi to in ya je lahira me za a masa? Suka ce to ya je can kuma sai mu jira mu ga abin da za a yi masa.
Na. Ba da lada.
Ko Allah dai aka ce kamar yadda Hausa suke cewa Allah na annabi, to in ya je tunda nasa ne, ko in ya ce to ka zagan min masoyina, ka zagan min wanda na fi so, ka yi wa wanda na fi so kaza, amma na ƙyale ka. To wani zai ce a'a, amma a nan duniya aka ce amma dai kamar yadda na faɗa muku a cikin malamai akwai wanda suke ganin babu laifi in ya ce ya tuba a ƙyale shi, a karɓi tubansa, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, akwai matar da Bayahudiya ce ta sanya wa annabi guba a cikin nama ta kawo masa ici. Aka kama ta, ta yi bayani, sai sabai suka ce a je a kashe ta, annabi ya ce aka kashe ta. Wanda i baka maganin da zaka ci ka mutu da wanda ya dura maka ashar, wane ne fi matsala? Wanda ya so ya kashe ka ya fi tsanani. Sai annabi ya ce a ƙyale ta. Aka ce wala Allah ta yi nadama ne, sai annabi ya ce a ƙyale ta. To ko musulmi ne in yayi irin wannan, in ya ce yayi nadama ya tuba, sai wannan malaman na biyun sai suka ce za a iya ƙyale shi. To sannan sai dalilin su na biyu, wanda duk wannan maganganun da nake kawowa, kissar waccan Bayahudiyar ta zo a cikin Sahihul Bukhari, tana cikin Kitabul Hiba, babin da yake bayanin ya halatta kafiri ya ba musulmi kyauta i karɓa. Kaga ai kyauta ta kawo annabi, amma a cikin kyautar akwai mugunta. Wasu sun ce an tambaye ta an ce me isa kika bashi guba? Ta ce so nake na ga in annabi ne ba za ta yi tasiri a kansa ba, in ko ba annabi ba ne mun huta da shi. To sai annabi ya ce a ƙyale ta. To sai kuma na biyu, wanda ita ma kissa tana cikin Sahih Bukhari, tana cikin Kitabul Istitaba, babin da i bayani akan idan kafirin amana samu alaik. Kun ga Allah kuma ya tsine muku albarka, ta tare wa annabi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahalan ya Aisha, Aisha ki ba hankali, fa inna Allah azza wa jalla yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi. Allah madaukakin sarki yana son tausasawa a cikin kowane abu. Sai na Aisha ta ce ya Rasulullah, alam tasma' ma qalu, baka ji abin da suka gaya maka ba ne? Qala bala, ya ce na ji mana, qad qultu alaikum, sun ce assamu alaik, ni ma na ce wa alaikum, ko roƙa min mutuwa na ce kuma ku mutu, ba shikenan ba. To wannan malamai sai suka ce to ai annabi bai sa an kashe waɗanda suka ce da shi samu alaika ba, ya ƙyale su. To wannan ita ta sa suka ce ai ba za a yi haka ba. Kamar Imam Malik rahimahullah yana cewa duk wanda ya zagi annabi daga cikin Yahudawa ko Kirista za a kashe shi sai dai in ya musulunta.
Amin. Na.
To musulmi shi kuma in ya zage shi fa, aka ce shi nauyinsa ya fi na kowanne, domin shi ya san matsayin annabi, ya san waye annabi, kuma izo ya zage shi. Domin zagi akwai cin fuska, zagi akwai kaskantawa, akwai wulakantawa. Watan abin da ake cewa da shi ashatmu shine ta'ayir, aibatawa.
Na.
Wani makaho a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce ko babarsa ko mahaifiyarsa takan faɗi maganganu marasa daɗi game da annabi. Yana hana ta, ina cewa ki daina, ki daina, ki daina, ta ci gaba da yin abinta. Sai da ya bari tana bacci, sai ilalaga inda cikinta yake, ya samo diga.
Su ko mutane da sun ji an ce an zagi annabi, duk wanda yake son annabi a idansu zai rufe. Saboda haka sai a je a afka. To shi sa aka ce in an samu irin wannan, kada mutanen gari su ɗauki matsayi, su nuna ba su yadda ba, su nuna rashin jin daɗin su, amma a kai ga hukuma. Ita hukuma sai ta yanke hukunci, kuma hukuncin da hukuma ta yanke shine abin da za a yi la'akari da shi, kuma shine abin da za a aiki da shi. Sai Allah ya ce ala tuqatiluna qauman
لا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدعوكم أول مرة أتخشونهم والله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
Ba da lada.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويخزهم وينصركم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Ala tuqatiluna qauman, Allah ya ce me zai hana ku yaƙi wasu mutane nakasu aymanahum, wanda duk alƙawarin da aka yi da su sun warware shi, wa hammu bi ikhrajir rasuli, kuma sun yi nufin fitar da annabi daga garinsa, wa hum bada'ukum awwala marra, su suka fara tun a farkon farawa, kamar yadda ka'idar Laraba suke cewa wai albadi azlam, wanda ya fara shine mafi zalunci, shine mafi mugunta. Kuma wannan kamar a ƙarshen ayar ko wannan faɗin Allah ta'ala hum bada'ukum awwala marra, ana ishara ne zuwa ga mitin ɗin da aka yi na korar annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka, ko a kashe shi ko a masa ɗaurin rai da rai, wanda Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Lokacin da suka taru suka yi wannan mitin ɗin. To amma ita wannan ayar tana zaburar da musulmi ne kan taimakawa waɗanda aka zalunta, kan taimakawa waɗanda aka cutar da su duk da ba musulmi ba ne. Akwai wata ƙabila da ake cewa da su Khuza'a, akwai kuma Banu Bakrin. Su Banu Bakrin sun yi alkawarin taimakekeniya tsakanin su da Qurayshawa, su mushrikai, Qurayshawa mushrikai. Sannan Khuza'a su kuma sai suka zo suka yi alkawari tare da manzon Allah, alhali suna mushrikai.
Na.
Ba za mu cutar da kai ba, ba za mu bari a cutar da kai ba, ba za a haɗa baki da mu ba, ba kuma za a zo za a cuce ku mu zo mu taya ba. Aka yi wannan yarjejeniya. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Imam Suyuti a cikin Durrul Mansur ya kawo wannan bayanan, kamar yadda Ibn Ishaq a cikin sira, shi daga cikin Khuza'a ice su mushrikai sai suka koma ɓangaren annabi, kawai sai Quraysha su ma suka ɗebo makamai sai suka taya Banu Bakarin aka afkawa Khuza'a a kakkashe su. To shine ɗaya daga cikin Khuza'a, bayan an gama yaƙi an kashe na kashewa, shine sai iyo Madina ya taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da baituka guda kusan 5 a waƙe yana faɗar irin cin mutuncin da aka yi musu da irin yankan ƙaunar da aka yi musu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nusirtu illam ansurkum, ya ce in ban taimake ku ba ni ma kada a taimake ni. Ya sanya sahabbai suka yi shiri aka fita. To wannan dalilin wannan abin da ya faru an ce shi yasa aka yi fatahu Makka, domin.